Eh, an kashe maka 'yan uwanka, ka je ƙauyuka kana tattara yara da mata da barrantattu, wadda wani damuwansa ya je ya yi noma ya ci abinci. Shi ya kashe maka 'yan uwanka? Ka je ka nemi wadda su kashe maka 'yan uwanka ba. Akwai fa wadda bayan sun yi a ƙananan yara ɗiba suka yi suka zuba wa karnuka. To shi yaron da kuka ba wa kare ya ci, me muku? Me muku? Shi me muku? Me muku? Haka ne. Wata mota da suka taɓa tarewa suka cunna mata wuta. Ai an samu waɗansu da suka rage, wadda daga ƙarshe waɗansu sun murmutu. Mata sun fi yawa a cikin mota. Kunna musu wuta suna ihu. Wata motar ta 'yan kasuwa ne, sun fito daga kasuwa za su je a yi kwanton ɓauna a buɗe mata wuta. A buɗe mata wuta. Wannan duka cikin al'umma ne. To abin da yake da sauƙin, su waɗanda kuke kashewan bayin Allah ne, ba bayin gwamnati ba ne. Shi kuma Allah yana kallo. Ba wadda yake goyon bayan a zalunci wani. In an zalunce su, ai zalunci zalunci ne. In an zalunce su zalunci ne. Amma ka tashi ɗaukar fansa ka je kan wadda bai ji ba bai gani ba, kuma ka ce wancan laifin da aka makan shi ne ka ɗauki fansa, wannan zalunci ne, ƙarya ne. Allah ya samu dace. Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kar ku yi fasadi a bayan ƙasa bayan an gyara ta, ku yaɗa barna. Shine Allah ya ce an yuqattalu, a karkashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqatta aydiyahum wa arjuluhum min khilafin, ko a yanke hannayensu da kafafunsu a saɓe, aw yunfaw min al-ardi, ko a kore su a cikin ƙasa. Zalika lahum khizyun fid dunya. Wannan kuma kaskanci ne da Allah ya dora musu tun a nan rayuwar duniya. Walahum fil akhirati azabun azim. Allah ya ce a lahira suna da babbar azaba. Saboda haka yana daga cikin fasadi a bayan ƙasa zubar da jini. Yanzu gashi nan duk kusan manyan garuruwan mu, jihohin nan, yana da wahala ka samu 'yan kwacen waya, faɗan daba da makamantansu. Da rana za a zo a sossoki mutum da wuka. Da rana za a zo a soki mutum da wuka. To duk abin da ya shafi jini, malam, a laifi abin da ya shafi jini, dama abubuwa ne guda uku. Ɓangaren alaƙarka da Allah, mafi girman laifi shirka. Ɓangaren alaƙarka da bayin Allah, mafi girman laifi shine kisan kai. Laifin da za ka yi wajen alaƙarka da mutane shine ka kashe wani. Ba laifin da za ka yi a cikin mutane mafi girman kisan kai. Tsakaninka da Ubangijinka kuma shirka. Tsakaninka da kanka kuma laifin da za ka yi mafi girma ma kanka shine zina. E, a munanan ɗabi'u ka gane kai mutumin banza ne, kai ba mutumin kirki ba ne, to shine a ce ka yi zina. In ka yi zina, kai kanka ka yi makin wa kanka kai lalacecce ne. Idan tsakaninka da mutane ne da ka yi mu'amala, mafi girman laifi shine ka kashe wani. A tsakaninka da Ubangijinka shine ka yi shirka da Allah. Su ne Allah ya jera su, wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akar, Allah ya ce ibadur Rahman Su ne waɗanda ba sa kiran wani, ba su bauta ma Allah tare da wani abin bauta daban. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, kuma ba su kashe rai da Allah ya haramta ba tare da haƙƙi ba. Wala yaznun, Allah ce kuma ba su zina. Ba su zina. Wata yarinya ce karama, wani ya je ya fake ya lalata da ita har ta samu ciki. Lokacin da aka je gwaji a tabbatar, aka yi gwajin, aka gaya ma uwar tana da ciki, sai ta yanki jiki ta faɗi. Uban aka ce ya dawo gida, ya zo. Ƙaramin ɗansa tun bai fita a mota ba, ya ce mishi, "Abba, wacce ta yi ciki." Fito da shi aka yi a mota. Duk wadda ka kalla a dangin, malam, zina ba ta yi ba. Idan aka ce wannan masifan ta faru a gida, da yayu da ƙanne, kowa da ka gan shi baya cikin hayyacinsa, don me da ka je ka bi 'yar wani? Wannan fitinan fa kake barazanan sa gidan a ciki. Ka aure ta in za ka aure ta. Wannan damuwa da tashin hankali, ka suranta abun ka juyo shi kanka, a kira ka a ce kanwarka, Allah ya sauwaƙe, Allah ya tsare, a ce mata yi ciki. Ta yaya za ka ci abinci? Wannan yarinyar fa da kake bi, abin da kake so ka haddasa musu a gidansu kenan. Abin da kake so ka haddasa musu kenan. Shi yasa duk hukuncin da aka ce a yi wa mazinaci, in ka ga yayi tsanani, bata shafe ka ba ne. To wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Yana daga cikin fasadi a bayan ƙasa ana yi da dukiya, yadda ake yi ta hanyar zubar da jini. Shine Allah ya ce wala wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض.
Na'am.
إن الله لا يحب المفسدين.
Wala tabgil fasada fil ardi. Ƙaruna, lokacin da jama'arsa suka je mishi nasiha, Allah ya bashi dukiya, dukiyar da ake ce mata dukiya. Suka ce mishi wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Suka ce ka nemi gidan lahira da dukiyarka, ka nemi aljanna da dukiyarka. Wala tansa nasibaka minad dunya. Amma kar ka manta rabonka na duniya, abinda Allah ya halatta ma ka amfana, ka amfana. Wa ahsin, ka kyautata wa bayin Allah, kama ahsana Allahu ilaika, kamar yadda Allah ya kyautata maka.